Baba Suda, Sarkin Labari.
Za ta wulaƙanta su iya ranta su jure, sannan kuma ma har su rinƙa binta da kyauta.
Suna da haƙuri, suna da kawaici, kuma gaskiya ba su da rowa.
Shi kuwa ɗaya saurayin masifaffe ne ga kuma ‘'yar banzan rowa.
In na ga mace ce mai ƙawazu tun son kayan aiki, ni ba ma zan iya ba.
Ba za mu dakushe auren ƙauna ba, in ka gani kana so ka nuna ko da ɗalibarka ce.
A cikin ɗaliban ba wuf za ta gani ba, ni zan yi wuf da ita.
A Wailari ta sauka, ita da mai gidanta aka ba su hayar gida.
Ta karɓa tamfuna na mutane, sannan kuma ga bungunan wake na mutane, inda shi mijin ya je karɓo mashin ɗin wani.
A hannu guda kuma, bayan an bankaɗo gidan marin mai dalla-dalla yau a nan Kano, to wata sabuwar fata kuma ɓulla.
Jin daɗin da malamin ya yi saboda ya daki wancan yaron ya mutu, shine ce zai sai masa sabon mashin.
Ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wanda mu ma za mu kamo tushen shirin namu na Mande ɗin da karatun labarai a taƙaice.
Wani ƙwararren mai bincike kan laifuka da tsaro da ke sashen nazarin halayyar ɗan adam na Jami'ar Bayero, Dr. Kawu Larana, ya ce, kamata ya a ce daga cikin horon da ake baiwa sabbin 'yan sanda a riƙa haɗa musu da yadda za su riƙa kaiwa mutane ziyara har gida, musamman ma idan ba su da lafiya suna gaishe su. Dr. Kawu Rano ya bayyana hakan ne a ganawarsa da gidan rediyon da FM da Litinin ɗin nan. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnatin Kano da ta samar da sabon sashi na kwalejin fasaha ta jihar a ƙaramar hukumar Rogo. Wannan kira ya biyo bayan ƙudurin da wakilin Rogo a zauren majalisar, Magaji Dahir Zarewa, ya gabatar, inda ya ce hakan zai daɗa bunƙasa yankin tare da samar da aikin yi ga matasan jihar nan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce mata da matasa suna da tasiri matuƙa wajen kaɗa ƙuri'u a kowane zaɓe. Shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya bayyana hakan yayin taron gagamin wayar da kan matasa ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS a Ilorin, babban birnin jihar Kwara. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Asamawa Abdulrahman za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda wasu maza suka rage kuɗin cefane, su kuma mata na zubin adashi ya gagara, da ma wata uwar dashi da tara ɗauka ta je ta saiwa ‘'ya'yanta abinci.
Ibrahim Burga Gunduwawa cewa yayi, uwar adashi kin yi daidai. Yanayin da ake ciki sai mun daure. Sako daga Naja'atu Aqila Alhassan. Uwar adashi ki ji tsoron Allah. Sako daga DK Umar. Daga adashi sai ki ari kuɗin mutane, inji Maryam Gaida Tsakuwa. To iyayenmu mata sai a dage da zubin adashi, inji Usi Lokaci Da'ibawa. Uwar adashi Allah ya kawo miki mafita. Sako daga Amina Hotoro. Mai adashi Allah ya biya miki, inji Sha'aibu Nuhu Ikara. Uwar adashi baki da mafita, saƙon Abubakar Muhammad Sheka. Maganin mata masu adashi, saƙon Sagir Saga 'yar gaya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wasu samarin suke jure duk iya wulaƙancin ‘'yan mata, domin idan ma ta ƙunsa musu tarin haushin buhun takaicin su ne suke ban haƙuri. Kira 10 ba za ta ɗaga ba, amma ita daga ta yi flashin sai su kira ta har su tura mata kati da na shofin. Nan da nan alat ya faɗa a wayarta kuma ta basar kamar ba a tura ba. Kuma idan ma ya je wajen ta zance to fa ta yi shanya kenan, ba za ta fito ba sai ya bushe. Kuma idan ma ta fito sai ka je tarab ya ce ki yi haƙuri bebi, ka ji ɗan daman ‘'yan mata. Ko da dai su a gurin ‘'yan matan kuma saurayi ɗan Arsenal suke faɗa masa.
Samun masu saurayi ɗan Arsenal abin alfahari ne, suna da haƙuri, suna da kawaici, kuma gaskiya ba su da rowa.
Duk wacce ta samu ɗan Arsenal gaskiya kawai ta more saurayi.
To wani daga cikin irin samarin fa azantawarsu da jakadiyar Sudan Aisha Shehu Kabara ya ce.
Dalili magoyin baya Arsenal yana da haƙuri sosai. Ai mu wannan haƙurin ya riga ya zama mana jiki ma. Ai na gaya wa mutum ko sama yake cizo, in dai ya fara supporter Arsenal sai ya dawo kamar ma me za a ce, kamar tinkiya. A sai ya ma fi tinkiya in dai haka ne.
To idan dai har samarin daman ‘yan matan sun zama magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin, to su kuma waɗanda ba sa jure wulaƙancin sun zama ‘yan Manchester kenan? To sun dai ce da Aisha Ibrahim Abdul su suka ga za su iya zama tumakan, domin su fakam tit for tat ne kina za su yi miki.
Dan yi marmarin waina fulawa, na bata kuɗi na ce taimun. Ƙarshe da ɗan ja abokina za mu ci ba ma ai ba. Ni ma kawai ta ma mata ne in taimun maganar anko, kawai ni ma sai na farke a nan gurin. Kin ga an yi duro.
A maza ai su ne iyayen haƙuri, duk namijin da zai tafi ya nemo kayan aiki kina kwance a ɗaka ya zo ya kawo miki ki ci ki ƙoshi kuma ki burtse masa ki masa irin abubuwa naku na mata, aikin ako shine jarumi wajen haƙuri.
To wasu ‘yan matan fa sun faɗa wa Isra Ismail Zubairu cewa wai ba wulaƙanci ba ne suna so, kawai ɗaya jan aji suke.
Mace ba aji ba mace bace. In ya zo gidan ma ba ma kula shi zan yi ba. Har sai ya ma ƙara dawowa in na ga dama in kula shi.
Sai na ja mai aji, tunda kin ga ita mace an santa da jan aji.
To kuma kar garin jan ajin ya tsinke.
To ai kin ga shi yake nema a gona, to ta ya za a yi kice kuma garin jan aji ajin ya tsinke?
To wata kamta ce ita dai ina ba wani jan aji, ta yin farko kawai za ta sallama sai mata yi masa iya yi ta kashe masa murya.
Idan ya ce yana so na, amsa nake nima ina son sa. Saboda a zamanin nan maza tsada suke yi. Idan kin tsaya wasa zaki ga ana yi baki.
Ya za in ja aji a harkar soyayya na yanda suke tsada samarin na ai kana samun kawai kai wuf da shi.
Malam Haruna Muhammad Bawa, tsohon darakta a hukumar shari'a ta nan jihar Kano, ya ce, ba wani zancen Arsenal ko Manchester ko kuma wani jan aji, kyautatawa da yi wa juna uzuri kawai ake buƙata, bare kuma mace ma karkatacciya.
Kamar yadda Annabi ya ce, an halicce ta ne daga haƙarƙari na hagu karkatacce, in ka ce za ka miƙar da shi karyewa zai yi. Ita kuma ta tsaya ta dubi Allah, ba wanda Allah ya halitta yake samun abubuwan da yake buƙata 100%.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa da lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma a yayin da a baya muka taɓa kawo muku labarin yadda wata makarantar Islamiyya ta yi dokar haramta soyayya malami da ɗaliba, idan ma ya gani yana so to dole ne sai ya haɗiye ƙwalamarsa. A wannan karan kuma mun ci karo da ita kuma wata makarantar tana na Aisha litta Hafizul Qur'an wata Jawid, da ke unguwar Tudun Yola, wadda ita kuma azantawarmu da shugaban makarantar Sha'aibu Inuwa. A yayin saukar ɗalibanta ya nuna cewar su ba za su dakushe auren ƙauna ba, in ka gani kana so ka nuna ko da ɗalibarka ce, dan ta kansa ma abin ya fara ya wub da ɗalibarsa har ma suka samu ƙaruwa.
Ɗaliba ta ce, kawai na yi tafi ne direct zuwa ga iyayenta, ban ma sanar da ita ba kowane hali ake ciki, ni ma ta bakin iyayena na ji cewa an bani dama in je gurinta, kuma gaba ɗaya zuwa gurinta bai fi irin na wata ɗaya wata biyu sai ce in dakata a zo a yi magana. Ba wani lokaci, ai gaba ɗaya da ma faɗan da ai ba ai shekara ɗaya ba.
To da alama layin soyayyar makarantar fa yana ja, domin shi ma mataimakinsa Muhammad Ibrahim Umar Ƙaraye yanzu an ba shi tasa zai yi da abarsa.
An bani ya na kai kuɗin aure ma insha Allah a cikin ɗaliban. Ni ma na kusa na in Allah ya yarda saura kaɗan ni zan yi wuf da ita.
To tun da dai tsarin sanar da iyayen a farko ya inganta, wallahi gwara kurin ƙayin wub da ɗalibanku da kanku, haka kawai ga gida bata ƙoshi ba sai a je ana kai wa dawa. To nan kuma wata mata ce da mai gidanta suka sauka a unguwar Wailari aka ba su hayar gida. A yau kuma maƙocinsu Mustapha Muhammad Musa ya shaida yadda bayan matar ta rinƙa karɓar bashin buhunan wake da kaya iri-iri daga mutane daban-daban.
A daren jiya kuma sai kawai ta cika bujanta da iska aka neme ta ta yi layar zana. Bayan kuma har adashin kuɗin tinkiya ta saka wa mata unguwa.
Akwai ta makociyarmu ma da ta ringa ba su da ₦5,000 5,000, sai da ta haɗa ₦30,000 za su ba ta tunkiya, suka ce za su kama tunkiya da kawai ta ma sun gudu da kuɗin. Sannan matar ta karɓa tamfuna na mutane da yawa, sannan kuma ga bungunan wake na mutane da yake da suna kosan siyarwa.
To jakadan labarin dai Nasir Khalid Abubakar ya rawaito cewa shi ma fa mai gidanta ya ari babur wai zai je ya lalubo ta, kaji rainin wayo.
Bayan matar ta gudu ya je karɓo mashin ɗin wani makocinmu da yake sai da provision, ta gudu da mashin ɗin. Yanzu dai an tattara kwatkwata an tafi station ɗin Na'ibawa, inda ainihin wanda ya ba su taya ya zo an gan shi.
To za dai mu ci gaba da bi, don jin ko shi kuma binciken ‘yan sandan me ya bankaɗo, kwatankwacin yadda shi ma bayan bankaɗo gidan marin malam mai dalla-dalla da aka yi yau a nan Kano, ita ma wata sabuwar ta sake ɓulla ta hannun wanda ya fara yin silar tonuwar asirin mai dalla-dallan, wato Adam Yahaya Aliyu, inda aka sake gano cewa ashe ya ma yi wa wani da ya yunƙurin guduwa dukan mutuwa, wai kuma sai masa sabon babur ya haƙuri. Haƙurin da sai dai a lahira kenan idan ma yayin, domin da aka je gidan tuni an riga an binne shi sai dai kawai sabon babur ɗin.
Shi wanda ake zargin an dake shi ma ya mutu ran Asabar ya rasu. An da ya rufe shi. Ni da ban san ma da mashin din ba sai da muka shiga cikin ɗakin sai na ga sai nake cewa mashin din nawa sai ake ce ma ai gashi gashi ga abin da ya faru.
Sai kwanan ka nawa a makarantar?
Ko wata ɗaya ma ban ba gaskiya.
To ya ake kuma ballin ya tashi?
Guduwa muka yi shine muka je muka sanar da jami'an tsaro.
To mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, a zantawarsu da jakada Abba Isa Muhammad ya yi jawabi.
Ga sunan ƙananan yara wanda aka kulle su kullum ba fita ba shiga, ko wanda muka tambaye ya ce ai yayi shekara 2 bai taɓa ganin rana ba. Haka zalika suka ce ruwa ba da suke sha ruwan toilet ne wanda yake zuwa daga toilet suke amfani da shi. Sun nuna mana waɗanda ake zargi da wato kisan wancan yaro ta hanyar duka, wanda yanzu haka suna hannunmu da shi kansa wanda yake gudanar da wannan makaranta.
To sai kuma mai gidan marin malam mai dalla-dalla.
Tsakani da Allah da su suka yi hayaniya su suwa da su isu abokan zaman sa. Inda aka taga na dawo a gane ko aka ga min yadda aka yi a gane ko.
To malam mai dalla-dalla in banda abinka mu muna daga nan taya za mu gane, wataƙila sai dai ko su ‘yan sanda. Bari dai mu je wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin bidiyon da tsohuwar jaruman wasar Hausan nan Sadiya Haruna ta wallafa a shafinta tana kuka a taimake ta, wasu sun bi ta za su watsa mata acid da ƙyar ta tsira, na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali inda mutane suke ta magana a kai. Wasu na wai ba ita ce ta koma makaranta ba ne, wasu kuma na zargin ko tana alakanta faruwar al'amarin da jaruma Teemah Makamashi sakamakon rashin jituwar da take tsakanin su. Ko da dai ita Tima daga baya ta ce ko da Sadiya Haruna ta yi magana akan acid ba da ita take ba, illa dai kawai alhakinta ne tunda ta daɗe tana bata mata suna. Labarinmu na gaba shine na wani matashi Waris Olade Hindi ɗan jihar Ogun da 'yan sanda suka kama shi da abokanansa bayan da ya gayyaci budurwarsa wani waje kuma suka kashe ta don neman kuɗi, inda suka dafa kanta a tukunyar gargajiya, sauran jikin kuma suka jefa a wani kango. Mutane da jaridu na ta wallafa wannan labarin a shafukansu suna tofa albarkacin bakinsu a kai, suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duniya ina zaki da mu, wai yanzu matasa haka suka koma. Wasu na cewa subhanallahi, wallahi kashe su duka ya kamata a fara yi. Labarinmu na ƙarshe shine wanda wani mashiryin fina-finai Ali Sa'id ya ce a wata mai zuwa za su fara wani fim mai dogon zango mai suna Hanifa kan yarinyar nan da aka kashe ta a Kano. Ya ce dalilin su na yin hakan shine domin a rinka tunawa da yarinyar da kuma wayar da kan iyaye kan yadda za su saka ido kan yaran su. Ana ta wallafa wannan labarin da kuma hotunan yarinyar ana cewa to menene amfanin wannan fim din kuma, wasu kuma na cewa gaskiya yarinyar ta cancanci komai. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu karkare makarantar Alu English Academy da ke kan titin Zurot, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci a matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, har yanzu tana ɗiban ɗaliban sabon zango.
Asabar da Lahadi ake yin karatun a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya akan titin Zoo Road kowane zango wata 3. Akwai ajin dare da na VIP, akwai kuma ƙwararrun haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau da yanayin da ya dace, domin koyo daga farko ko ƙwarewa a magana da rubutu a yaren Turanci ya sauƙaƙe. A hanzarta aje kantinsa da raki da ke kallon gidan zu a saifon a kan ₦500 kacal. Manufar dai ita ce samar da waraka akan matsalar Turanci a sauƙaƙe. Don ƙarin bayani sai a kira lambar waya 09092822329, sai kun zo suna jira. Za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.